هديه تجمعنا، دين الله جمعنا، في هديه تجمعنا. ما هو حبي في المال، ما هو حبي في المال، وبحب الرسول أحمد نتقرب ونتعبد، وبحب الرسول أحمد نتقرب ونتعبد.
Masu kallo akwai na faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saurara da mu a cikin shirinmu na Wata Sabon Gani. A da mukan kawo muku shirin Wata Sabon Gani a koda yaushe muka samu dama, amma yanzu shirin ya samu wani sabon salo ta inda zai riƙa zuwa muku a juma'a farko ta kowane wata na miladiya. A wannan wata na 12 da muke ciki, a wannan juma'a ta farko ta wannan wata wadda ita ce 2 ga wannan wata, za mu gabatar muku da wannan shiri a daidai wannan lokaci, wanda shirin yau zai tattauna ne da wani muhimmin bako, watan Dr. Sa'id Ahmad Khalid, wanda malami ne a jami'ar Alkalam da take jihar Katsina a tarayyar Najeriya, sannan kuma ƙwararre ne wajen sanin tarihin watan shigan musulunci a ƙasashenmu na Afirka da kuma yanda koyarwar addinin musulunci ta kasance da kuma yadda take ci gaba da kasancewa a yanzu. Wa'annan su ne abubuwan da za mu tattauna da shi a taƙaice, amma za mu ɗauki iya ƙasashen Hausa da kuma wasu daga cikin ƙasashen yammacin Afirka domin mu tattauna a cikin wannan zama. Dakta, muna ma barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Dakta, kafin mu je ga komai, sunan shirin namu Wata Sabon Gani, sannan kuma wannan shine fitowanka na farko a wannan TV a wannan shiri. Za mu so mu ɗan ji kaɗan daga tarihin rayuwarka, aihuwa, garin aihuwa, yaya karatu ya kasance, kafin mu zo mu tattauna abin da za mu faɗaɗa shi a cikin shirin.
Bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kamar yadda ka ambata sunana Said Ahmad Khalid, kuma an haife ni a garin Kura, local government ne a jihar Kano, a shekara ta 1979. Na yi karatuna na primary school a garin Kura, a wata makaranta da ake mata Thaqafatul Arabiyya. Na yi kuma secondary school ɗina a makarantar Thanawiyya ta harshen Larabci a nan a cikin garin Kuran kenan. Kuma na yi karatuna na digiri a Jami'a Islamiyya da take Niger, na kammala ta a shekara ta 2001. Na yi aiki na koyarwa a wurare daban-daban, na yi matakai na primary da secondary school. Yanzu ta kai yanzu ina mataki na jami'a. Na yi a matsayina na yi HOD na Islamic Studies a shekara 4 na yi.
Na'am, a nan jami'a.
Jami'a.
Na'am.
Na kuma zo
ma'ana shugaban sashi na nazarin addinin musulunci.
Musulunci. Karatuna na biyu na masters na yi shi a jami'ar Jos ta Federal. Doctorate degree na kuma na yi shi a nan Sudan. Wanda na kammala a shekara ta 2014.
Na'am, malam, kafin a samu matsayi ga har an kai ga shugaban sashe a department ko in ce sashen koyon addinin musulunci, na san an yi koyarwa, wala Allah har yanzu akan koyar da ɗalibai. To wa'anne maddodi ne ko wa'anne darussa ne ake koyar da su a jami'a?
To darussan da nake koyar da su a jami'a suna ta'allake da maudu'i na tarihi kamar yadda ka faɗa gabatar a farko. Musamman tarihin daula ta Turkiyya, daula Uthmaniyya. Wanda aka kafa ta tun lokacin Uthman bin Ertugrul, da kuma shigowar da kuma musulunci a taƙaice zan ce shigar musulunci zuwa ƙasar Afirka da ƙasashen Turai.
Na'am. To malam, da yake zaman namu gaba ɗaya zama ne guda ɗaya da muka samu dama, kasantuwanka baƙo ne na garin kome komawa a gaggauce, muka gabar mai amfani da wannan dama mu gayyato ka. Dakta, ka yi magana akan cewa abin da kake koyarwa ya shafi daular musulunci ta Uthmaniyya, ta Turkiya, shigan musulunci Turai, shigan shi nahiyar Afirka. Nahiyar Afirka tana da yawa, amma in muka ɗauki ƙasashen Hausa, Najeriya, Niger, Kamaru, Ghana, wani yanki daga cikin Benin, Togo da dai sauransu. Wa'annan ƙasashe namu na Hausa ya kamata mu mai da hankali Mu ɗan ji kaɗan daga yadda musulunci ya shigo cikinsu, sai mu zo mu duba yaya aka karɓi karantarwa ta addinin musulunci.
Na'am. Na'am.
Amma yanzu bari mu ji waɗanne hanyoyi ne musulunci ya shigo waɗannan ƙasashen namu na Najeriya, Nijar, Ghana, Kamaru, Benin. Ba kuma mun manta da Hausawanmu da suke wasu ƙasashe daban ba, irin Sudan da zaka tadda akwai Hausawa da in za a haɗa su da kowace ƙabila sun kai rabin su, a irin Saudiya akwai su.
Sosai. Ƙwarai kuwa.
To amma dai waɗancan su ne kusan asali.
Na'am.
Da haka Dakta, gare ka mu ji abin da ya sauwaka nan.
Gaskiya ne. To, shi na lokacin da aka ce musulunci a ƙasashenmu na Afirka, musamman ta yammacin Afirka, bai nasa nasaba da shigowar shi musuluncin zuwa Afirka ɗin.
Na'am. Na'am.
Saboda ya zamto cikin abu da mafi mai wahalar gaske ka iya sanin daidai lokacin da musulunci ya shigo cikin wannan ƙasashen, kamar yadda malamai suka faɗa.
Mm.
Sheikh Ibrahim Saleh ya ambata haka a cikin littafinsa dai akan Imbrado ta Kanin Borno.
Mm. Na'am.
Zai wahala ka ci ga daidai lokaci kaza.
Mm.
Amma abin da malamai suka tafi a kai shine cewa ya fara shigowa ta hanyar 'yan kasuwa kafin wani abu daban.
Na'am. Ita ce hanya ta farko kenan.
Ita ce hanya ta farko.
Na'am.
Amma ɓangaren 'yan kasuwan, su ne 'yan kasuwan da suka shiga musulunci tun farko a ɓangaren arewacin ita Afirka ɗin, wato ƙasashen da suka haɗa mu ce Libya da Tunis da Jazair da shauransu.
Mm. Mm. Na'am.
Haka manta lokacin da Uqbata bin Nafi' ya zama gwamna, lokacin da Muawiya bin Abi Sufyan ya sa shi gwamna a ƙasar Afirka, ya ɗan yi shekaru kafin ya soke shi sa Abul Muhajir bin Dinar.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Bayan Abul Muhajir bin Dinar aka sake dawo da Uqba ɗin.
Mm.
Wannan dogon shekarun gaba ɗaya da aka yi, Uqba bin Nafi' ya yi amfani da damarsa ta tabbatar da shigan musulunci kuma da ta'alim ko kuma koyewa ta addinin musulunci a wannan mandika ɗin.
Mm. Na'am.
Misali, kaga garin Tunis, Alƙairawan, wanda yawanci mu a Afirka ɗin zaga littafan su muke amfani da su a ɓangaren fiqh, kamar Risala ta Abi Zaid Al-Qayrawani.
Na'am. Yarwa, na'am. Mm, sosai. Mm.
Shi Uqbata bin Nafi' bayan Allah ta'ala ba shi damar ya zo ya buɗe Qirtaja, wanda ita ce capital ta su mutanen Tunisia kafin zuwan musulmai.
Na'am. Mm. Na'am.
Sai ya ɗan yi gaba kilomita 85 ya gina garin Alƙairawan a bisa tsari na addinin musulunci, ya yi masallaci.
Mm.
To kuma duk da ka ji an ce musulunci ya shiga an yi masallaci, to masallaci shine makaranta, saboda ce koyewa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am, to yayi ba raba muka yi ba, amma idan muka ɗan ji hanyoyin shiga daga baya za mu zo yi magana akan karatu, me aka fara karantarwa, yaya aka yi musulunci.
Na'am. Yawwa. To nan dai ita ce hanyar da su shigowarsa ta'alim ɗin da musuluncin, kafuwar daular murabitin.
Mm. Mm. Na'am, kusan. Na'am.
Yawwa, wannan shine shigowar.
To a nan mai kallo ya san wace ce daular Murabidin, tunda ka ce daman ba zai yiwu ka ce yammacin Afirka ba sai ka yi magana akan Afirka gaba ɗaya.
Eh, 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 gaskiya ne.
To kuma in za yi magana kamar arewacin Afirka ita ce hanya, in muka ɗauka sai na Umar da ya naɗa Amr bin al-As a Masar, Masar yanzu har yanzu tana nan a matsayin arewacin Afirka.
Eh, na'am. Eh,
Sannan kuma a wannan lokaci da Allah mutanen sa ne suka ƙarasa har suka fara zuwa Libya. To kusan mutum zai zo ya ji suwaye Murabitin, yaya gwamnatin su take.
sosai. Eh, gaskiya ne. To su murabitin dai su ne a yanzu za mu iya buga misali mu ce su ne kamar buzaye da ƙabilun da suke da alaƙa da su masu naɗe fuska, ana ce masu mulathamin.
Na'am. Mm, na'am.
Shi Yahaya bin Ibrahim Allamtuni lokacin yana shugaban ƙabilar da take zaune cikin Sahara ta tsakanin abin da ya shafi ɓangaren Nijar da kuma bodar da take Arlit da kuma ɓangaren abin da ya shafi garin Azawad yanzu jikin Mali.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
To a nan ne yake shine babban sarki a lokacin.
Na'am.
To shine sai ya tafi aikin haji.
Mm.
To tafiyarsa aikin haji dole ya ratso ta ƙasashen Larabawa, ba ma Chadin ba, wannan hanyar ba, waccan hanyar dai da ake bi, da yake hanyoyin da yawa, waccan hanya ta Jazair da ake bi.
Chadi, Sudan misali. Mm. Ta da Jazair har a kewa a shiga Masar a fada.
Yawa. To a nan ne sai ije sai iga cewa ai an ba su a baya, su sun karɓi musulunci ta hanyar 'yan kasuwa da shauransu, ga musulunci ana amma babu ta'alim, babu ilimi.
Ba ilimi.
So wannan sai ta sa gaskiya iga cewa ya zama wajibi idan ya dawo ya taho da wani babban malami da zai zo ya koyar da addinin musulunci da kuma yaɗa ilimin addinin musuluncin a nan ɓangaren.
Mm. Allahu. Mm. Na'am.
To Allah ya taimaka sai da ije a hanyar dawo sai ije Sus al'adna kenan muke magana, ta cikin ƙasar Morocco, ta nan hanya ya biyo.
Na'am. Mm. Mm.
So sai ya shiga, sai ya je sami majalisi na malaman fuqaha na Malikiya. To a nan ne sai ya roƙi cewa a bashi malami da za su shiga Sahara da shi a yaɗa addinin musulunci wadda ta'alim na addinin musulunci.
Na'am. Mm. Da ta'alim, na'am.
To shine sai aka bashi Abdullah Yasin Aljazuli. To Abdullah Yasin Aljazuli wani sufi ne sunni.
Na'am. Mm.
To shine sai ya taho tare da shi suka zo nan tsakiyar Sahara, idda a yanzu ake maganar bodar take tsakanin Niger da ainihin wato Libya, a wannan da Jazair.
Libya ko Na'am.
To shine sai suna nan sai zanto kabila take karɓar ta'alim sai saboda yana da tsanani.
Karantarwan shi.
Shi
La'alla asali in na fahimta kamar suna da wani yare bayan Larabci, su ne ɗawarik ɗin nan da sauransu ko?
su ne Ɗawarik, Barbar kenan.
Yawwa, la'alla wanda aka kawo musu kuma ba lalle ba ne zama yaren su yake ji.
A ba wannan ba ne matsananin nasa ma. Shi gaskiya yana da, kasan kowane malami ɓangaren koyo wasu akwai irin tsarinsa da yawa hanyoyin da yake bi.
Akwai hanyoyin da yake bi, teaching method na.
To shi gaskiya ya sa dan kaushi sosai. Su kuma kabilu ne na Sahara, su ana ce musu Amazigh. Ma'ana Amazigh su ne mutane yantattu masu kaushin zuciya, shine kalmar Amazigh din da yaran su. To sai dan mutum ya makara sallah har bulala ina sa ana yi.
Wai wai wai.
To sai suka kiyarda da shi, to sai ga kawai maimakon ya koma bari ya shigo cikin Afirka sosai. To shine taso har ya zo bodar Senegal, a nan garin da ake ce masa Kumbi Saleh. To kusa da garin sai ya gina wani gari, sai ya zamto kabilun da suke nan gurin, kabilun Madingo da Soso da kabilun Bambara da su gaba ɗaya sai suka zamto su ne manya-manyan ɗalibansa, ganin cewa guri ne akwai ruwa, suna iya yin noma da kiwo da kuma kamun kifi, sannan kuma suna karatu.
Sun karɓa. Bambara. Za kuma a samu ɗan sanyin zuciya ba irin na masu raƙumai ba.
Yauwa, ba can ba yauwa. To su can da suka ga cewa gaskiya an bar su a baya, daga baya suka yi nadama, sai suka biyo malamin da niyyar su bashi haƙuri cewa ya zo ya koma.
Na'am. Na'am.
To da suka zo suka bashi haƙurin cewa ya dawo Sahara su ɓangaren su, ya baro nan boda da baƙaƙe suke da shauransu, sai ya ce to gaskiya shi nan ya samu karɓuwa kuma ya samu almajirai da yawa, ba zai iya ya tashi ya koma ba, sai dai su idan za su za su dawo.
Su zo su koya a gunsa.
Eh, to shine abin da ya kawo imtidad na ainihin wannan kabila ta Buza, suka gangaro suka zo suka zauna a nan. To wannan shine da abin ya fara.
Na'am. Gaskiya ne. To malam, sai mu zo batun karatu. Shi wannan batun karatun shi zai maida mu ga lokacin Uquba.
Na'am.
A cikin hanyoyin da Uquba ya bi bayan sun yi ƙoƙari dare da rana wajen su kawo musulunci, ba mun tsaya bin cewa ya aka yi ɗaya bayan ɗaya ina aka shiga ba saboda ƙarancin lokacinmu.
Na'am. Na'am.
Malam, ka ce kafa masallaci kamar shine kafa makaranta. To yaya karantarwa ta fara a wancan lokaci?
Gaskiya ne. To karantarwa ita ce dai ta sahabbai, irin da in ba ban manta ba, bayan rasu Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai manya-manyan makarantu da aka yi su a Makka da Madina, kuma da yawa malaman tafsiri kamar su Abdullah bin Abbas, kamar su Abdullah bin Mas'ud da shauransu.
Akwai makarantun malaman tafsiri, malaman hadithi. Na'am. Mas'ud. Na'am.
An yi a Kufa, an yi a Makka, an yi a Madina.
Na'am.
To irin wannan tsarin duk a masallaci ake, irin ta'alim na halka da za a zauna a ɗauko littafai da yawa a karanta. To lokacin da ilimi ya ƙarfi da sauransu ya nisa, a lokacin da ainihin aka samu shekara ta 55, Uquba ya iya, radiyallahu anhu, ya iya buɗe garin Alƙairawan ya gina shi.
Na'am.
To masallacin da ma da zaman, yani lokaci da idan ja, sai aka samu wata baiwa Allah na ce mata Fatima Almerisi.
Na'am.
Ita Fatima Almerisi ita ce ta ɗauki kuɗinta, ta ce maimakon masallacin kaɗai a ƙara wasu ɗakunkuna na fara koyar da ilimi. Daga nan ne fikira ta jami'a ta zo. Sai aka sa gun Zaituna, wani har yanzu university ce ma.
Jami'ar Zaituna.
Ita ce university ta farko a duniya, ba kamar yadda malamai mutane suke cewa university Azhar ba, saboda ita university ta Azhar ai Jauhar Sakali shine ya buɗe ta lokacin da daular Fatimite ko Fatimiyun suka zo suka gina daular su a garin Masar.
Na'am. Azhar. Fatimiyya.
Amma saboda su kafin ma su zauna a Masar din sun fara zama a Tunis ai. Suka zo suka yi ƙoƙarin su canja wannan fiqihun daga fiqihun Malikiya da ake same da shi fiqih na Shi'a.
Haka.
To shine sai mutane suka ƙi yarda.
Shi'a, na'am.
Daga baya bayan sun tashi sun dawo Masar, tunda dama niyyar su shine su shigo Maka da Madina. Dama ita Afirka sun yi ne don sami runduna a daidai wannan lokaci. To shi wannan ainihin wato tsarin da suka tarar, mutane suka ƙi yarda na Malikiya, suka ce mutane suka ce sai dai su koma Malikiya din. Sai suka ji haushi cewa ya za a bayan sun baro gari, sun ba da amana garin a hannun Ibn Hafs, suka ce ya riƙe musu. Bayan sun koma Masar suna shirin su shiga kuma su jina an yi musu tawaye, sai suka zo Yaman suka ɗebi ƙabilu na ƙauye ana ce musu Banu Hilala, shine suka turo su suka dinga yin ainihin wato abin da ake cewa kan mai uwa da wabi, suka yi mutane kashi marasa kyau.
Ɗauki ba ɗai.
Sai zanto wannan malaman da suke cikin Kairawan suka gudu suka koma Fas.
Subhanallah.
Kaji da ilimi ya gangara zuwa Fas kenan, daga nan kuma ita Marrakesh.
Ya zuwa Fas. Gaskiya ne.
To kaji, amma ita hanyar da musuluncin ya shigo su ne wannan hanyar da zan gama maka yanzu.
To malam, To malam, yanzu in muka ɗauka tasirin yammacin Afirka da mazhabar Imam Malik, idan na fahimce ka a irin wannan tsarin karatu, ko dai an samu wasu daga cikin 'yan Afirka, musamman 'yan yammacin Afirka ko arewacin Afirka, sun dangana ga garin Madina, sun karanci mazhabar Imam Malik ko dai a wajensa shi da kanshi da kanshi, sannan aka hada da wa'annan wa'anda sarkin Murabitin ya kawo nashi a hanyar shi ta zuwa hajji, ga yanda aka yi ta'alim ga mutanen nafas, tukuna sai zama mazhabar Imam Malik ita ce sa'ida muntashira, fiqhun tarihin shi ake karantawa, ko kuma akwai ta hanya ta daban da ta kawo mazhabar ta?
Na'am. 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 Eh, wato abin da ya kawo mazhaba ta yaɗu sosai. Wancan magana da muka yi na kafuwar daular Murabitun, ai lokacin da Murabitun suka fara yin ƙarfi, an samu kuskure, an samu rashin fahimtar juna tsakaninsu da sarkin da yake Kumbi Saleh.
Na'am.
Domin bayan an yaye ɗalibai, an ce ɗalibai su je su yi da'awa zuwa ga Allah, an ba su ijaza.
An ba su ijaza. Na'am.
To suka je sai sarakunan suka ƙi yadda da su, kamar yadda ya faru a Najeriya da za mu zo mai magana akai.
Na'am.
Sarakunan suka dinga ƙin yadda, suka dawo, shine ya ce to za mu koma mu fara yaƙi, shine aka samu Murabitun. To garin Kumbi Salih, kamar yadda Bakri yake faɗa cewa akwai masallatai kafin zuwan ma Murabitun, akwai masallatai har kusan guda takwas wanda su wannan Madingo da waye su suka gina su, kabilun Bambara, Madingo da Soninke.
Ƙabilun 'Yan iyakar Senegal ɗin nan da ka faɗa mana ɗazu.
Na Senegal, wannan border Senegal da domin Kumbi Salih tsakanin wannan ruwan ke da ke raba tsakanin Senegal da Mauritania.
Na'am.
To lokacin da su Mangoro, shi su Mangoro shine wanda izo juyin mulki wa daular Ghana.
To.
Yawwa, da yi mata juyin juya hali, ya ainihin wato ƙwace mulki daga hannun wanda zai gaji gado, shine Sundiata Kaita. Su kabilun da suke cikin garin ya musu ainihin wato lalas cewa don me yasa suka karɓi Larabawan da Musulman, irin wannan azabar da ake yau, irin wannan abin yau, sai mutane suka tsorata suka gudu.
Na'am. Irin wannan azaba da ake ta wuta, a sa wuta a ƙarfe a wuta a ɗanɗana wa mutum a jiki.
To su Bambara da Soninke da shauransu duk gaba ɗaya 'yan kasuwa ne da malamai da shauransu, sai suka gudu suka bar garin yawancinsu. To daga baya da musulunci ya ƙarfi, shi Sundiata Kaita ya sake zuwa ya kuma ƙwace garin a hannun su Mangoro. Shine ya ce to su dawo, sai suka ce a su ba za su dawo ba, tun da dama su masu da'awa ne, bari su gangara su ci gaba da yi.
Da aka fitar da su. Wuce gaba.
Daga nan fikirar ma kafa garin da ake ce masa Timbuktu ta zo.
Na'am. Ita ce yanzu kamar a ce headquarter ta garin Mali, ko ina jin ƙasar Mali, ko ba Timbuktu ba
Na'am. Eh, ba ita ce hedikwata ba, ta zama dai hedikwata ta ilimi da kuma sakafa, wanda dai a yanzu Afirka gaskiya ba wani gari da yake ɗauke da rubucen mutanen da na addinin musulunci kamar garin Timbuktu din.
ta ilimi. Na'am. Aiwa. Na'am.
Eh.
To malam, sai mu dawo in muka tsinduma ƙasashenmu na mu fara da Najeriya da Nijar.
Na'am.
Wani abu ne guda ɗaya wanda sai da bature mulkin mallaka ya zo, na Faransa ya ja nashi, na Ingila ya ja nashi, amma duk da haka an raba ɗin, amma an kasa rabuwa, ana nan gida ɗaya ne, al'umma ɗaya, ƙasa ɗaya kuma.
Na'am. Eh, gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
To malam, su yaya shigan addini ya kasance in aka ɗauko su bil akasu su kaɗai, sannan kuma yaya mabadi ɗin ilimi ya fara a wajen?
To su yau wato su misali kaman ta'alim na Alƙur'ani, gaskiya an yi ta'athirantu da karatu na Magarib, saboda lokacin da aka kafa garin Timbuktu shine garin da ba a taɓa wata gunki a cikinsa ba, domin da asalin garin wato mangaza, kamar yadda suke cewa da Faransanci, wato makazin ne, wurare na ajiye kayan abinci da shauransu na ainihin 'yan karafka ko in ce 'yan kasuwa da suke tafowa daga fatake, domin akwai hanyar fataken, shine hanyar da ake cewa za ta fara daga, tana fara daga Tilmisan, tana shigowa lokacin Bijaya, daga Bijaya tana gangarowa ta zo ta shiga Ɗanja, daga Ɗanja ta shigo Marakush, sai ta shigo Mali.
Sai mu fara da Ƙur'ani kafin mu zo sauran ilimin muka. Na'am. Allah. Na'am. Fatake daga ƙasashe. Na'am.
Wata kuma takan ɗauko tun daga garin da ake ce masa Tilmisan ɗin, sai ta gangaro ta taho ta shigo ta jikin garin Tunis, ta shigo Nijar ta hanyar abin da ake ce mashi Arlit.
Na'am.
To wannan su ne hanyoyin da 'yan kasuwan suke samu su gangaro su shigo.
Na'am.
To wannan garin Timbuktu ya zamto shine santa da suke ajiye kayan su. In an to da kaya, abin da ya shafi fatu da al'aj, shine kamar hauren giwa, sukan zo su ajiye su a nan, wasu 'yan kasuwan su zo su siya daga nan su haura da su ƙasashen da suke arewacin Afirka din.
Na'am.
So sai suka yi tunanin cewa why not ba za a mai da shi babban gari ba. To aka gina shi babban gari a nan, kuma sai wa'annan malaman na kabilun da suke sun tarwatse ɗin nan sai suka dawo nan suka kafa santa garin, kuma Allah sai ya raya shi zama babban gari.
Allah.
Aka gina makarantu manya-manya, a ciki akwai ainihin wato Sankore, masallacin Sankore. Shi Sankore ana cewa Sankore University, domin a nan ne ta'alim ya fara mai ƙarfin gaske, kamar yadda Sheikh Abdullah Ilori ne ke faɗa a cikin littafinsa Al-Islam fi Nigeria.
Na'am.
Da garin ya bunƙasa sai da mutane suka daina zuwa ƙasashen Larabawa karatu, a koma nan kawai ake zuwa.
Wa an samu gabas sabuwa.
An samu gaba sabuwa.
Lalle fa.
Yawwa, to domin da aka zo aka kafa garin, wato ya zama wata santa ce ta addinin musulunci babba.
Na'am. Na'am.
Don sai da ya zamto ƙasashe na duniya da sarakunan duniya suna kawo mata hari don su ƙwace garin.
To, su ma'ana ya zama na ƙarƙashin mulkin su ma.
Ƙwarai kuwa, duk daular ta girma sai ta zo garin ta kwata. Kamar Mansa Musa da ya bar nan, ya bar Makka, yana hanya kuma sai da ya je ya ƙwace garin.
To daga nan ne na'am.
Sannan kuma Ahmad Mansur Az-Zahabi, sarkin Morocco, shi ma sai da ya zo ya mamaye garin ya ƙwace.
Gaskiya ne.
Sannan yasa aka dinga jidan littafan da suke garin, domin sun tara littafai. Lokacin rayuwar Askiya Ishaq,
Gaskiya Hussein na oke.
Askiya Ishaq, sai da ya dinga siyan ainihin ina auna zinare da littafi.
Idan malami ya rubuta littafi ya kawo, za a shiga baitul mali a auna wazanin wannan littafi na.
Auna shi ake. Yauwa, a bashi zinare. Sai ya zamto 'yan kasuwa ma sun daina kasuwancin komai sai kasuwancin littafai, domin ya fi riba.
Kwarai da gaske malam.
To aka yi manya-manyan labirari wanda har yanzu a duniya ana ganin cewa gaskiya ba wani gari a Afirka da ya kai shi.
To malam, in muna maganar karatun Qur'ani a Najeriya da Nijar, dole sai mun zo wannan wajen kenan.
Dole.
To kafin malam mu zo mu dawo kan tambayar mu ta batun karatu, me zai hana mu ji alaka tsakanin shigan musulunci Spain da kuma shigo mana nan?
Na'am.
Kamar na ga abu ɗaya ne kusa da juna kenan ko? In ana magana arewacin Afirka ko yammacin Afirka, ko a ce Afirka da kuma ita Spain din.
Eh, gaskiya.
A taƙaice mu ji me ya alaka mu da Spain, sai mu dawo kan tambayar mu.
To ai abin da ya haɗu wannan, wato shigar musuluncin, asali gwamna ɗaya ake sa da mu da Turai, gwamnan mu ɗaya. Gwamnan Afirka shi yake kula da Turai.
Kamar yadda ake cewa Kufa gwamna wane ka tafi gwamna, gaba ɗaya Sham wane ka tafi gwamna, Basarawa, to mu ma haka ake cewa.
Yawwa. To da an ce kawai Magarib, an haɗe hadda mu, an haɗe hadda Spain. Sai ake turo gwamna.
To.
Shi yasa ya zamto Uqbata bin Nafi shine farkon gwamnan da ya fara fitowa daga garin Masar ya zo ya zauna a cikin Afirka. Ya zauna a nan garin sa na Alqairawan kafin ya rasu a hannun Kusaila.
Na'am. Na'am.
Wato lokacin da daular Umayya ta yi mulkinta, sun turo gwamna da ake ce masa Musa bin Nusair, ina gwamna a Afirka.
Na'am.
To shine
Shi ne ake malakabi da dakhili ko kuma ne daban shi ma?
Abdurrahman Dakhili daban wannan, yawwa.
Lauki Abdulrahman ne wancan ko? Na'am, na'am.
Shi Musa bin Nusair din shine gwamna. To shine aka ya tura ainihin wato kwamandansa, shine shugaban askarawansa na lokacin, Tariq bin Zayyad.
Allah, na'am.
Shine wanda ya bi ta garin Marrakesh, ya tsallaka garin da ake ce Casablanca. Shine ya bi ta wannan hanyar da ake ce mata a yanzu Jabaltak. Asalin Jabaltak da turanci ana nufin Jabalu Tariq, dutsen Tariq bin Zayyad.
Ok, na'am, lalle fa.
To ta nan ya shiga sai ya mamaye ƙasar Spain lokacin tana ana ce mata Fandalusia.
Spain. Kamar dai malam za mu ce sai da musulunci zo mana nan Afirka tukunna ya tsallaka can, nan nake so mu zo.
Eh, ƙwarai ko, dan ce hanyar da musulunci ya je Turai.
To malam, mun ji yanda garin Timbuktu ya kafu, sannan ya tasiri da malamai, sannan har ya riƙa samun hari daga wasu shugabannin duniya saboda tarihin da garin yake da ya zama yana ƙarƙashin su, haka suke son a rayuwa.
Eh. Na'am. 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 Na'am.
To daga nan ne malam za mu ce in ko kuma ta'alimin Qur'ani ya bazu ƙasashen mu na Hausa.
A kala kala biyu ne.
Na'am.
Akwai wanda ya shigo ta ɓangaren gabaci, shine daular Borno.
Na'am.
Akwai wanda ya shigo kuma ta ɓangaren arewaci.
Na'am.
Amma ta ɓangaren yawwa.
To mu ɗauki arewacin mu ji Nijar da Najeriya a haɗe kenan ko?
To ɓangaren Nijar da Najeriya dai gaskiya tasirin karatun Timbuktu ne. Saboda kan manta a Katsina kawai akwai da Kano. A Kano akwai Abdullahi Suka wanda ya je almajirin wannan makarantar ne.
Ɗaya.
Yawwa, a Katsina akwai Malam Ɗan Tafo.
Na'am.
Shi ma da shi da Wali Ɗan Murna da suke faɗa shauransu.
Eh, irin sunayensu.
To duk gaba ɗaya suna cikin almajiran da suke karatu a garin Timbuktu. To wannan kaga wannan an faɗi ne saboda da prominent yau sun zama to sanannu ne sosai.
Kamar yayuwa sanannu ƙwarai da gaske
Amma akwai almajirai da yawa da suka tafi, kamar yadda shi Sheikh Abdullah Lelon rahimahullah ya faɗa a cikin littafansa cewa ana zuwa can aje a ɗobo karatu.
yake rubutu. Na'am. To malam, bayan sun ɗebo sun dawo sai suka buɗe makarantu kenan, suka yi ta koyarwa da irin ɗariƙan mutanen Maghrib ɗin kenan.
Eh, sosai, ai da yake an malala sosai. In ka lura kaman kabilar shi Sheikh Usman bin Fodi wanda ya zama mutum mujaddadi a ƙasar Hausa gaba ɗaya, ai daga Mali din suke.
Na'am. Na'am.
Yawwa, daga Mali suke, kuma asalin su Fulani ne daga abin da ake cewa Murtafa ta Futa Jalo. Daga Futa Jalo ta ƙasar Gini Conakry ta yanzu. Daga nan suka kwararo, domin duk gaba ɗaya ƙarƙashin daular Mali ce da Ghana ɗin da ta faɗi lokacin.
Na'am.
Ai Ghana ta faɗi hannun su Mangoro ɗin.
Na'am.
To suka to ɗin ai ba su koma ba. Shi yasa shi kansa Sheikh Usman bin Fodio ɗin ai asalin su daga Malin ne. Sai suka zo suka zauna a nan area ta Gobir da sauransu, suka buɗe kuma makarantu na addinin musulunci.
Na'am.
Ana musuluntar da maguza kuma musuluncin na shi yasa ba a taɓa samun idan musuluncin ya ƙarfi ba irin lokacin Sheikh Usman bin Fodi. Don musulunci ya zama kamar al'ada, ya mai da shi aƙida gida.
Na'am. Shi daman ya ɗauki ƙasar Hausa gida, da haka yana ta ƙoƙari ne wannan 'yan uwan shi ne da.
Yawwa, to kuma a wantaka da kake faɗa da Nijar, ai su mutanen Nijar ma suna ganin shi ɗan can ne.
Na'am.
Saboda ai kaga mahaifansa sun zauna can kafin nan su gangaro. Shi ma kuma ya karatu a gun Sheikh Jibril wanda yake shi ma kuma mutumin Nijar ne.
Na'am.
Wanda bayan ya zo gama shekarunsa a 10 a Makka ya koma Agadez ya rasu. To wannan tarabut din akwai sosai.
Allahu akbar.
Nijar da Najeriya gaskiya hanyar ta'alim nasu na addini ɗaya ce.
Na'am.
Daular Sheikh Usman bin Fodio ta mamala hatta ainihin mamaye haccan. Domin kan ka lura Nijar din sarautar Katsina ce ta mamala ta tafi can Nijar, hatta jikin Gusau ta tafi kusan jikin Sokoto, duk sarauta ɗaya ce.
Na'am.
To kaga sai zanto ta'alim din gaba ɗaya iri ɗaya ne, salo iri ɗaya ne, duk abin da wancan ya ɗauko shi za a yi a nan.
Iri ɗaya ne. Sannan kusan wancan lokacin ne aka fara wannan karatu da alluna a rubuta, sannan riwayarwar shi ta yi ƙarfi, sannan ake rubutu da rubutun garbi ifiri, rubutun Maghrib mai fa misali a mata ɗaya a ƙasa kaf, ko kuma dai duka abubuwa ne daban-daban nake ta haɗawa.
Eh, gaskiya ne. Eh, wato a ta'alim abin da wannan ɓangaren wannan abin da shafi wannan rubutun.
Amma da yake malam tambaya tana da muhimmanci, sai kafin nan bari mu ɗan je hutu rabin lokaci mu sha ruwa, in mun dawo sai mu ɗora dan har mun ci rabin time ɗin namu.
Eh, to it's alright. To alhamdulillah.
Masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci nan shiri da muke kawo muku, da fatan ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba, sai mun dawo.
في هديه تجمعنا دين الله جمعنا في هديه.
To malam mun cinye.
Cikin haƙi da zumbuɗa da warwara, San abin da zani yi, ku bani shawara na bar tunka da warwara.
Shirin Ku Bani Shawara shiri ne da yake tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyya da kuma halayyar ɗan adam.
Ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku agaje ni ƴan uwa, ku bani shawara.
Shirin yakan gayyato muku malamai ƙwararru a fannin tarbiyya da kuma zamantakewa da kuma halayyar ɗan adam.
Me ya kamata wai na yi, ku bani shawara, ku bani shawara na bar tunka da warwara.
Don kallon shirin Ku Bani Shawara, sai ku kasance tare da mu a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:15 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 12:15 agogon Makkatul Mukarrama.
Ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku agaje ni ƴan uwa, ku bani shawara. Me ya kamata wai na yi, ku bani shawara, ku bani shawara na bar tunka da warwara.
A sha kallo lafiya.
Ku bani shawara.
جمعنا في هديه تجمعنا دين الله جمعنا في هديه تجمعنا.
Masu kallon barkanmu da dawa daga hutun rabin lokacin wannan shiri da muka tafi. Ga waɗanda suka buɗe akwatunan talabijin ɗinsa a yanzu, muna gabatar muku da shirin Wata Sabon Gani ne daga nan Afirka TV tare da Dr. Sa'id Ahmad Khalid, malami a Jami'ar Alƙalmi da take garin Katsina a jihar Katsina a tarayyar Najeriya. Masu kallo, yanzu lokaci ne da za mu buɗe layi kuma ku shigo ku ba da taku gudunmawa a cikin shiri. Shirin namu ne da yana tattaunawa ne akan shigan musulunci yammacin Afirka, musamman kasashenmu na Hausa, da kuma karantarwa addinin musulunci. Yanzu dai bari in koma ga dakta mu ci gaba da daga inda muka tsaya, sannan sai mun ji daga gare ku. Lambobin namu suna nan suna wucewa kasan akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji ku da tsokacinku ko kuma tambayar ku. Dakta, idan muka dawo, mun yi magana akan yanayin karatun Ƙur'ani, babban madarasa da aka kafa, ko in ce garin Timbuktu ya ba da gudunmawa wajen shigan karatun Ƙur'ani wanda ya ji ta hanyar Magrib daga Nijar ya shiga Najeriya, Katsina, Kano suna cikin shaidu, ko in ce akwai sanannu a wa'annan waje. To ka ce mana hanya biyu ce. Wannan hanya mu ce mata hanyar yamma, to akwai hanyar gabas. Hanyar gabas kamar ka so ka ce mana ɓangaren Borno. To wani gudunmawa ne wannan ɓangare ya ba da wajen karatun Alkur'ani a kasashenmu na Hausa?
Alhamdulillah, ita ɓangaren Borno, hanyar da musulunci ya shigo, don su sun riga mutanen ainihin wato arewacin karɓa addini da shigo addini da wayewa ta addinin, ganin cewa shi kansa Uqba tun lokacin rayuwarsa ya yi ƙoƙarin ya shigo ta Kawara.
Na'am.
Kawara ɗin can kusa da Faz. Ko da ya zo ya zai shigo, sai aka ce saboda sahara kuma bai samu wanda zai raka shi ba, shi yasa ya wuce. Da sai musulunci ya zo Borno ma kafin ya je ƙasar Libya.
Na'am.
To amma lokacin ita imperatoriya ta Kanem Borno ta shekara fiye da shekara 2000 da ake faɗa. Ta yi rayuwa mai tsayi. To da musulunci ya zo dama ya tarar cewa hanya ce ta kasuwanci a nan ɓangaren ita kanta.
Na'am. Kuma kamar in masarautar ta haɗa ƙasashe ne daman da ɗan yawa ko?
Domin ta haɗa yawa, ta haɗa Nijar ne da Najeriya da kuma Chadi har da Kamaru ma ɓangaren Kusuri.
Na'am. Kamar na'am. Na'am to.
In ka lura ka ga da ai daga hanyar da ta fara daga Asyut, ko in ce daga Aswan ta zo Masar kenan, ta shigo ta garin da ake ce masa a yanzu Kasala.
Masar kenan? Na'am. Malam malam tarihin yana yin daɗi, amma ko masu kallo sun riga sun shigo mana, bari mu ji ko da waya ɗaya ce sai mu dawo.
Daga Kasala ta gangara. To bismillah.
Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, Malam Umar. Wani lafiya ya aiki.
Abu Jibrin ne daga Najeriya.
Na'am, Abu Jibril ne daga Najeriya.
Na'am.
To Malam Abu Jibrin, kaji yau kuma Allah ya kawo mana dakta har gida, ga kuma abin da muke tattaunawa da shi.
A jihar Borno. Na'am. Masha Allah. To Allah saka albarka a ciki.
Amin, amin.
Dama abin da nake so in ce a wannan shiri din, a ta wani hanya ne musulunci ya shigo Afirka?
Mm.
Sannan kuma abu na biyu da nake so in ce, a lokacin sahabbai akwai sahabi da ya zo Afirka, musamman Afirka ɓangaren Afirka ta yamma zan ce, ɓangaren da baƙaƙe suka fi yawa.
Mm.
Na a cikin sahabbai akwai wanda ya zo, ko a cikin tabi'ai akwai wanda ya zo, kuma ta wani hanya ne musulunci din ya shigo?
Na'am. Na'am.
Musamman mu a nan a jihar Borno, a tarihi da sauransu ana rubutawa sama da shekara 2000, sama da shekara 1000 da wani abu yau musulunci ya shigo.
Mm. Haka yanzu kusan mun ko da wayarka ta shigo ya fara wannan maganar ne ma wayarka ta shigo don ya maida mana batun ma tun kafin ma a bi'isa, kafin ma a tura Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai daular Borno, ya faɗa mana faɗinta.
Shine abin da nake so malam. Na'am, masha Allah.
Yanzu zai mana magana akan musulunci ne ma a jihar Borno da kuma tasirantuwan ta da karatun Qur'ani.
Na'am, na'am.
Kusan shine muke kai yanzu.
Abu Jibrin. Malam mai tambaya ta farko ya tambaya daidai kan gaba, don haka zaka wasala a cikin, ko in ce zaka ci gaba akan amsar da kake badawa cewa daular Kanem Borno daula ce da ta haɗa ƙasashe wajen guda huɗu. Sai ka ɗauko mana cewa ko ta hanya daga Aswan ko dai ƙasar Masar har a zo su Kasala, ina jin wadda take nan ƙasar kenan ko gabashin Sudan.
Ƙwarai kuwa, Ta zo Kasala har ta je Nil Azraq, daga can ta tafi Wuddai.
Na'am, ƙasar Chad a yanzu kenan.
daga ƙasar Chad kenan, domin ta bi ta Darfur ne sai shiga Wuddai, daga Wuddai ta zo Kanim, daga Kanim ta shiga Borno ɗin.
Malam, Kuna kuke raba ƙasashen Sudan din kenan, ku ce Sudan ta gabas, Sudan ta tsakiya, Sudan ta yamma.
Yawwa, shi yasa ake faɗa haka. Saboda su ai daular Barnan ta bayan ta daɗe a dunkule ta rabu lokacin mai da nama duk ne. Bayan dogon lokaci, lokacin su mai Idris Aluma, mai Idris Katakar Mabi, ta zo ta sake haɗewa saboda tattalin arzikin waccan ta wadda take jikin Najeriya din ya fi ƙarfi, ganin cewa su suke da ruwa a wurin.
Gaskiya ne.
To ta haɗe din ana nan ana nan sai aka samu juyin juya hali idda masarautar ta koma ta addini tsantsa, saboda kasancewar Uqbata bin Nafi, akwai ruwayoyi da yawa da suke tabbatar da cewa ya shigo Borno.
To Abu Jibrin, ka samu amsa.
Domin ita ba wai Borno ta yanzu ta shigo ba, wani yanki ne na jikin Kawara ɗin wanda ƙarƙashin masarautar Borno ta mamaye hagurin, wanda shi kansa Muhammad Amin Alkanemi daga nan mantikar yake.
Kanim, na'am.
So ana nan lokacin aka samu juyin jihali sai aka ba shi Muhammad Al-Amin shugabanci a ɓangaren, ya zama shine sai ce to yanzu ya daina amfani da sunan mai sarki kenan, ya koma sheikh. Domin a lokacin gaba ɗaya ƙasar Hausa da ƙasar Larabawa gaba ɗaya ina cikin muhaddithun, ina cikin manyan malaman hadisi, saboda ya zauna a Madina, ya zauna a Makka, ya bada karatu, sannan ya je zauna a Maroko, ya zauna ga duk ƙasar, ya zama to a nan ba wanda ake gani da ilimi kamar sa.
Allahu akbar. Allahu
To shine sai ya dawo aka da ya kaba sarauta ya zauna nan, sai ya buɗe ainihin wato ɓangaren ilimi, ɓangaren Yawwa, shi kawo wani mutum da ake cewa Halma Jalmi.
Makaranta za a ce.
Halma Jalmi din shine wanda farkon mutumin da ya zo ya fara ainihin koyar da ilimi na addini, kamar idda Abdullah Yasin Aljazuli ya zo ya zauna Yawwa, murabidin.
wajen murabidin. To malam, har yanzu zamu dan sa full stop kaɗan mu sake jin 'yan uwanmu da suke kan layi.
To bismillah.
Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, barka da warhaka malam Umar.
Yawwa, barka dai. Malam Nasir ne?
Warai da gaskiya.
Daga ƙasar Libya.
Warai, alhamdulillah.
To kaji yau har Libya ta ku mun shigo ha. Ba mu daɗe da hitowa daga Libya ba muka dawo Borno.
Warai da gaske, Ubangiji Allah ya saka alkhairi, kuma muna dakta barka da shigowa na fili mai albarka.
To amin, dakta ana ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Subhanallah, saboda muna ba da goyon baya 100%, Ubangiji Allah saka alkhairi, kuma Allah ya ba mu ikon faɗar daidai da mu da ku gabaki ɗaya.
Amin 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 Malam Nasir. Mun gode.
Tambayar da gare ni shine ni zan yi tambaya ne dokta akan sunan shirin gaba ɗaya, maganar ganin wata.
Na'am, wata sabon gani.
Wata sabon gani wala.
To gaskiya ne. Na'am.
Tambayar da zan yi wai ana misali idan aka ga wata a yau. A yau ana iya irgawa cewar yau 1 ga wata ko ku sai gobe ne za a iya cewa 1 ga wata?
To yayi. Insha Allah malam zai amsa maka a cikin shirin, amma ba yanzu kai tsaye ba da yake bari in ya gama wannan tambaya da muka da take da alaƙa da shirin halka zaman mu na yau kenan nake nihi. Wala ka fahimce ni? Insha Allah zai amsa maka, zai amsa maka batun dare ne farko, rana ce farko, in an yaro yau to yaushe za a mai suna, duka dai da alfijir ake aunawa, to kan murhu ce, duk zaka ji wajen malam insha Allah.
Na'am, saboda na riske shirin ne ta wani ya gaya mu ana shirin, dan bana gida kwata kwata, ina wurin aiki, shi yasa ban biyo ta shirin ta akan me ake tattaunawa.
Lala muna tattaunawa ne kan shigan musulunci nahiya Afirka, musamman ƙasashen mu na Hausa, Najeriya, Nijar da su Kamaru da Ghana, da kuma yanda koyarwar addini take. To yanzu haka har mun zo mun dawo yankin hanya ta biyu ta shiga shi ta ɓangaren gabashin Najeriya, amma insha Allahu malam zai amsa maka.
Na'am, to haka zan dora tambaya ta saboda kamun wannan malai, saboda na
To a kana kan yanzu kana gaban akwatin talabijin yanzu?
Da na bana kan akwati, amma ina
Ba na son mu buɗe hanyar ne kuma ya zamanto wanda yake da tambaya akan maudu'in bai samu dama. Malam, abin da yake tambaya akai, malam shikenan, ka tsaya kan layi. Malam Nasir, ka tsaya ka ji amsar ka. Abin da yake tambaya akai, idan yau wata ya kama, daga yau za a fara cewa 1 ga wata ne ko kuma sai gobe? Da muna da wata waya har yanzu, bari mu ji waya sai a wannan. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Abu Jibrin ne.
Abu Jibrin, kamar ka dawo.
Na'am, Abu Jibrin ne daga Najeriya. Na ce malam, ina so in yi wa malam ya tambaya.
Na'am.
Cewa lokacin da Mujaddadi Usman bin Fodiyo ya shigo Najeriya, ya zo ya samu ne babu musuluncin kwata-kwata, ko ya zo musuluncin?
A gurɓatacce ba gangare sunna a yanzu samu ba. Sannan musamman jihar mu ta Borno nan, abun nan Usman bin Fodio bai yaƙe ta ba. To da bai yaƙe ta ba a lokacin ma sunna tangarariya ake addini da shi, ko kuma ko ita gargajiya ko da abubuwa na biɗa ya zo ya samu. Sannan dukkan gurin da Usman bin Fodio ya yaƙa ɗin, arna ne duka gurin, koko lokacin ma akwai musulmai, don dai ba akan sunna ba ne ya yaƙe su?
Gaskiya tambaya tana da muhimmanci, tana da muhimmanci sosai. Amma Malam Nasir, kamar a ɗan matsayi ki bari mu fara amsa mai sai mu dawo ga Abu Jibrin. Batun in an ga wata yau, daga yau za mu fara lissafi ɗaya ga wata ko sai an kwana ɗaya?
Daga yau ake lissafa.
Na'am.
Da dare yayi ana lissafi.
Shikenan, ce yau 1 ga wata.
1 ga wata.
Na'am.
Saboda akwai iskaliya, wasu suna yi sai da na akwai wani Sheikh Zagalul Najjar, aka yi magana da sai ke ce ai a lissafi ma na ilimin falaki, da wata ya fito an fara lissafin sa a ɗaya.
Na'am, kamar ma mana Qur'ani su da Allah yana fara faɗin daren kafin ya faɗi rana.
Sosai kuwa.
La shamsu yanbaghi walal haka dai layl ɗin dai zaka
haka dai lissafin yake tunda abin da yake.
To amma kuma idan gari ya waye ba zai ce 2 ga wata ba, sai kuma wani daren yayi.
sai Daren yayi, domin za ga daren kaza ai dare daban, lissafin dare daban, lissafin rana. Shi na dare lissafin wata muna ne kalanda, lissafin rana kuma luna kalanda ne. So ya kamata mutane su bambance. Kuma akwai wannan tsarin, shi yasa ga Alqur'ani in an yi lissafin rana, in rana aka lissafin rana, to lissafin ta ina gaba da na wata.
Tabbas.
Shi yasa Allah ta'ala za ga a cikin littafan Bible suna magana cewa ai mutanen Ashabul Kahfi shekarar su 300 ne.
Na'am.
Amma kuma a Qur'ani an ce 300 Wazdadu tis'a, saboda duk lokacin da aka samu shekara 100, duk lokacin da aka samu shekara 100 a shekara ta rana, to a shekara ta wuni kuma ta dare, ita kuma za a samu 103.
wazdadu tis'a.
To shi yasa sai zanto shekara 300 shi kuma sai muka samu ƙarin tara a can. Shine Allah ta'ala ke cewa wazdadu tis'a.
Allahu akbar. To malam, mun gode sosai. Bari mu dawo ga batun Abu Jibrin. Wa in kana na so mu dan dire a wani waje cewa lokacin da aka yi juyin juya hali, Muhammad ibn Amin al-Kanami ya zama shine shugaba a masarautar Ya canza sunan title, maimakon mai mai sarki sarki ya maida Sheikh.
Ya canza sunan title.
Har yanzu zaka ji in ana faɗin sarakuna sai Sheikh of Borno Alhaji Mustapha Alhaji Kare, Sheikh of Borno Alhaji Garba Alhaji Kare, haka dai zamu ji. To mana a wannan lokaci ya riƙi karantarwa sosai. Wa'anne ɓangare ya koyar, har da Qur'anin, hadisin, ko kuma dai ɓangaren shi na hadisi da ya
To shi ɓangaren ilimai da yawa, domin su suka fara kawo a nan area, su suka fara kawo ruwayar Warshi su ma.
Na'am.
Saboda abin da yasa sahabbai yawanci mutanen da suke na 'yan Maka, wanda suka zo daga Maka da shauransu, ruwayar Warshi a bakin su, domin Warshu ita ce yaren Qurayshawa.
Nan ne.
Shine ita ce yaren Qurayshawa.
Na'am.
To sai zamto ita ce ke da ƙarfi. Mazhabin Malikiya kuma ita ce ta mutanen Madina a lokacin sahabban.
Na'am.
To amma yayi wani nuni cewa wani sahabi ya zo, tabbas shine na gaya masa wannan kalmar cewa Uqbata bin Nafi ya zo.
Nafi ya zo. To
Na'am, amma magana da ake faɗa yake cewa ya zo har ya auri wata bafulatana ana ce mata Manja Mangao.
Bai inganta ba wannan kenan.
Gaskiya wannan bata inganta ba, domin a tarihi ma ingantacce gaskiya bai shigo garin Barna bane, ya shiga wani gari ne wanda yake ƙarƙashin masarautar Yawa, saboda ta malala ita ai ta fi
Ƙarƙashin daular Borno. Zai iya zuwa ma yanzu garin ba ma a Najeriya bane ko a Nijar ko a Chad ma gaba ɗaya.
Ƙwarai kuwa, yanzu nan yanzu an a yanke-yanken da aka yi ya koma ɓangaren Libya.
To masha Allah.
Ƙwarai kuwa.
To malam, sai tambaya Abu Jibrin wata mai muhimmanci ta biyu cewa lokacin da Sheikh Usman bin Fodi ya zo Najeriya, shin ya tadda akwai addinin musulunci mutane suna yi ne, ko kuma dai a'a shi ya kawo musuluncin? Don har a wasu ƙasashe zaka zo suna cewa Sheikh Usman shi ya kai musulunci Najeriya. Amma da ya fahimci magana ta farko, ka nuna mana cewa mujaddadi ne, haka Sheikh Abdullahi Ilorin ya faɗa, Adam Ilori ko ya faɗa a cikin littafansa. Kafin mu zo ga amsa tambaye shi dai, bari mu sake komawa kan layi. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
To wa muke tare da shi kuma daga wace ƙasa?
Dauda Muhammad, alkunyansa Abu Suleiman, daga Najeriya a Bauchi.
To Malam Abu Suleiman daga Bauchi, barka da shigowa wannan shiri.
Madalla, madalla.
To ka ji abin da muke tattauna.
Muna wa dokta, mun ji, na ji sosai.
Na'am.
Muna wa dokta maraba da zuwa.
Ahlan wa sahlan.
Masha Allah.
Alo?
Akwai ma dakta yana jin ka. Yanda zaka shine ka dan ji mu ta waya kamar muna waya da kai. In zaka ji mu ta akwatin TV to sautin zai riƙa yin latti da yayyankewa. Dakta ya amsa. Wace gudunmuwa za a ba mu a cikin shirin? Ƙarin bayani, ta'aliki, muna jira Abu Suleiman.
A kafin guduma ko ƙarin bayani ko taliki, murna nake yi da wannan ɓangaren da suka fara suke ji a gwagwadon nake jin kuna kamar sabo ne.
Na'am, ƙwarai haka ne.
Sabo ne kuma na yi murna da shi, na yi farin ciki da shi.
Gaskiya ne.
Kuma insha Allah nan gaba za mu ba da guduma mu a ciki. Dai na murna nake yi.
Mun gode.
Da farin ciki, Allah ya saka muku da alheri.
Duk juma'an farkon wata insha Allah za ku ci gaba da kasancewa da wannan shiri. Akwai shirin dandalin matasa da dashi ake yi tsawon wata gaba ɗaya. To amma duk juma'an farko ta wata insha Allah za ku ji wa'annan shirin da makamantansu a irin wannan zama.
Masha Allah.
Thank you, mun gode sosai.
Kuma da
Mun gode sosai. A gaida mutanen Bauchin Yakubu. Ya yi kyau insha Allah. To malam, tambayar Abu Jibrin ta biyu ita ce, Sheikh Usman Dan Fodio ya samu mutane suna musulmai ne ko kuma shi ya kawo musu musulunci? Sai a fara amsa mai dan lokacin zai fara durfafan mu yanzu.
Shi Sheikh ya yaƙi biɗa ne.
Allahu akbar, na'am.
Domin dama mun faɗa cewa musuluncin kama ce ga lokacin da ya fara shigowa ba za a iya ba, kamar da Sheikh ya faɗa, kamar Galadanci, shi ma Professor Ahmad Sa'id Galadanci ya yi jawabin haka a cikin Harakatul Lugha Al-Arabiyya wa Adabiha.
Fi Najeriya, na'am.
Amma wato babban abin da shi Sheikh ya zo ya yi shine ya yaɗa musuluncin Da yake nan kuma masu murƙewa musuluncin rikon sakai na kashi, ainihin wato ya jaddada musu addinin domin Ɓangaren Koyarwa kuma dama wannan ba a cewa komai saboda duka sarakunansa malamai ne.
Ɗaya. Sai koyarwa ma ko malam za mu iya cewa. Ya ɗara sa'a. Allahu
Daidai je kama sai sa malami zama to sarki, domin in sarki karɓa abin da zaka kowanne gidan sarki gefensa akwai masallaci ko malamai ne suke ciki, sakatarorinsu da komai, don rubuce-rubucen sarakunan arewan gaba ɗaya da wanda suke cikin kuma ƙasar Niger duk da harafan Larabci ake, ko da rubutun ajami za a yi da harafan Larabci, amma in dai sarki zai da Larabci zai yi. Dan har yanzu akwai dattijan da suka rubuta wasiƙa za ka rubuta tasilu biyadi, wato ta je hannun, ko da Hausa suka rubuta za su rubuta tasilu biyadi, domin shine tsarin rubutunsu. Hausa ka ce haza wa salam, ai haza wa salam tsarin rubutu ne Larabci. Amma babban magana da nami akan nukutar da ita taɓa cewa shin ya zo ya samu musulunci ko bai samu, shekha ya samu musulunci, amma wani irin musulunci? Musulunci mai biɗa. To shine sai ya yaƙi biɗar, sannan kuma ya ƙoƙarin yaƙin biɗar ta gurare daban-daban. Shi yasa har hanyar da ya ɗauka ta yaƙar biɗa amma sai ya samu suka daga sarakunan Borno. Suka ce ya za yi yanzu gashi suka dinga cewa in wannan abin ne gashi na a Masar ana gashi nan zaka je Masar ka tarar da mutane masu musulmai amma al'adun suna gurɓatattu ne, kaza kaza. Sheikh aka rubuta wannan waƙar da Sheikh ya ce Abdullahi Gwandu ya raddi akan takardar, saboda an ce ina haɗa mata da maza da mata gu ɗaya.
Abdullahi ya raddi.
Yace ana magana aqida, wake magana haɗa maza da mata? Farko su san ma meye addinin, sunan su suke ji kuma suna ganin
Su ganin suke malam kamar kuskure ne a haɗa mata da maza a karantar da su. Shi kuma yana ganin wa'annan fahim suna cikin jahilci ne.
To ai ka san Akwai aulawiyya.
In ka tsaya fara raba mata da maza.
Aulawiyya shine san addinin farko tukuna, su san addini kuma Annabi sallam yayi wannan.
Da kansu za su rabu.
A ɗauki abu da shakal tadriji. Lokacin da Hakim bin Hizam ya zo zai shiga addinin musulunci, ya Rasulullah, zan shiga addini, ka san kuma sarki ne ni a garinmu. Yace haka zan yi addini amma ba zan yi ruku'u ba, zan yi sallah amma ba ruku'u ba sujada, dan bai yiwuwa talaka su duka ni ma in duka, ka gani ne sarki. Annabi ya ce ya karɓa addinin musulunci, bayan ya fita ya ce zai yi sallar kuma zai ruku'un zai sujada.
Allahu
So ana sallah shi na tsaye.
Ya ga ya saba wa mutane.
Eh, ya saba saboda shi bai karɓa ya za kowa kuma common people kowanne ya durƙusa, shi ma ya ce zai durƙusa.
Da kanshi.
Daga baya kuma sai fara ruku'un ba sujada, daga kuma ya zo ina ruku'u da sujada, haka kuma zo ana bashi ina cikin mu'allafata qulubihim. Duk lokaci da zai karɓi an ka zo da kuɗin zakka da shauran sai a ɗauka a bashi. Har lokacin sai na Umar ya zo, sai lokacin sai na Umar ya zo zai karɓa, dan bayan rasul sai na Umar, sai na Bakar, sai na Umar da ya zo shi sai ya ce ba zai bashi ba. Ya zo zai karɓa sai ce kai ana baka ne lokacin musulunci na da rauni, amma yanzu zaka yi addini kai, in ba ka yi ba kuma shikenan. Kuma ya zauna kan a cikin addinin nasa saboda ya riga ya zauna a zuciya. Babban abu shine ita hanyar hanya za ka bi. Amma abin haushi, abin takaici shine in ka lura Sheikh ya ɗauki hanyoyi na koyarwar masu sauƙi, domin Hausa suna girmama waƙa a cikin adabinsu. Sai aka dinga yaɗa addinin ta waƙa.
Allahu akbar, na'am.
Tun lokacin ajamawa, mutane ajamawa ne, ba a iya rubutun ba, ba kowa iya rubutu ba. Sai a yaɗa farillan alwala, sunna da na wanka da kuma da waƙa. Yaban Annabi sallam akwai wanda ake Yawwa.
A waƙe. Tauhidin kanshi, su arkanul Islam, arkanul iman, duk da waƙa.
Yawwa. Mutanen da suke makafi ba sa gani, ana koya musu, suna shiga cikin gidajen mata su zauna su ne musu wara a hijab, su ne musu karatun suna kuma. To wasu Hausa suka ɗauki wannan abin kuma suka mai da shi hanyar bara yanzu.
Kaico.
Sai mutum ya zo yana wannan waƙoƙin addinin dan a bashi wani abu.
Kaico.
Yawa, to amma wannan adabin ya yaɗu ne, ya girmama lokacin Sheikh Usman bin Fodi. Mana kasta da shauransu suna shiga da su ake abubuwa na addini da shauransu.
Har mata ba a basu a baya wajen karantarwa.
Har mata ba a basu a baya ba, eh.
Lalle Shehu ya ba da dauri mai girma. Juzi'in ƙarshen tambayin shine dai Borno, ko in ce amsa ita ce dai Borno ma Ko in ce Najeriya gaba ɗaya, ko in ce ƙasa Hausa, Shehu Usman Dan Fodio ya zo ya tadda mutane suna musuluncin su, amma akwai abubuwan da ba a rasa ba kuma ya yaƙe su ta hanyoyi daban-daban.
Suna musulunci. Bidiyoyi ne sosai da shauransu, tabbas.
Allah ya saka masa alheri.
Amin.
To malam, batun karatun da ba mu faɗaɗa ba, yanayin karantarwar Muhammad Elkanemi ko kuma kawai dai bayan shigowar musulunci a ƙasar Borno, tunda yanzu haka tana cikin, in ana lissafa wajen da aka karanta Alkur'ani a duniya, in ba a sa Borno a waje na ɗaya ba a duniya, za a iya sa ta waje na biyu, na uku haka a zamanance ko kuma a baya, shekaru karnukan baya da suka wuce.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
To malam, me sirrin haka ita kuma?
Gaskiya ne, gaskiya. To sirrin gaskiya sun fi kowa kusanci da Larabawa. Domin tun lokacin shi ita imbaradoriyar, ko in ce empire ta Borno, alaƙarta da Masar ne da Libya.
Mm. Mm. Na'am.
Ba ta ma da alaƙa da ƙasashen Hausa sosai.
Mm. Gaskiya ne.
Ba ta da alaƙa.
Malam, har yanzu ina jin irin su rawanin su za su nuna maka cewa rawanin da Shekul Azhar yake yi, shi Shehun Borno zai yi da manyan hakimansa.
Sosai. Shi ne yake yi ƙwarai kuwa. Ai har lokacin ma da hanyar tafiya aikin hajjin su, gashi ana bi wuce ta gurinsu a biyo ta Abashi Adare, a shigo har garin ƙabilun Wadai, a shigo ta Jinena, yawwa, Fashir da shauransu ne yala.
Mm. Mm. A duk mm. Wajen Ali Dinar ɗin nan, Fashir Niyala. Mm. Mm.
So su ta Masar suke bi, shine hanyar su.
Haka ne tabbas. Na'am. To.
Sannan tun a lokacin akwai wani unguwa da ake cewa Khatrish, ita ce unguwar da Barnawa suke zaune suke karatu tun lokacin Azhar na farko.
Mm.
Yan Borno suna da gida a cikin garin Alkahira wanda suke tafiya suke karatu na zaure wanda ake a lokacin a cikin ainihin wato garin Masar, ƙwarai kuwa.
Mm. Masar na'am.
To sai zamto duka ƙasashen Hausa in ana so a je a karatun Alkur'ani ba inda ake zuwa kamar inda ya kai ainihin garin Borno, musamman waɗanda ba su da makadirar da za su iya taka su tafi har Timbuktu.
Mm. Borno. Mm. Mm.
To ga Borno nan za su je samu. Kuma saboda alaƙa shi Elkanami, Muhammad Elkanami da ƙasar Libya da sauransu, wannan khatul magharibi din rubutun da ake na allo shine dai wanda ake ma a Maiduguri, domin suka fara kawo ruwaya ta Warshi.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Bayan shi su Sheikh Abdulrahman Al-Barnawi da sauransu.
Mm.
A cikin littafin Alkanami, tarihi na Kanem Borno, Sheikh Sharif Saleh ya faɗi, Allah ya saka ma da alkhairi, ya jera malamai fiye da 20 da wani abu waɗanda suke ɓangaren ilimin fiqihu da lughal arabiyya da sarfu da nahwu.
Mm. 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 Da alheri, amin amin. Mm. Mm. Mm.
Ina ce lughal arabiyya ina nufin masadir manya-manya da kuma ɓangaren hadisi.
Mm. Manyan, na'am.
Duk a nan sai dan to ba malam ba fagen da ba a samu malami ba, kuma karatun kyauta ne, free ne, kuma ana ba almajirai abinci, wanda har kusan zuwa wannan lokacin da duniya ta canja shine sai zama to almajirin ya je can sai ya ɗauki kwano ya zaga.
Mm. Mm.
Amma da a su mutanen ne suke ba shi almajirin abinci, ba a barin sa ya zaga yi bara. To lokacin da gwamna Lugard ya zo ya yi wannan jawabin nasa lokacin amalgamation 1914 a Lakwaja, isa aka rurrusa duk wannan tsare-tsaren na diwanin zakka da shauransu, ya hana ba da zakka, ya hana kula da irin wannan abubuwan.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Mm.
Daga da aka fara samun taɓarɓarewa, domin dama hanya ce ta a rusa wancan, domin babu hanyar biyan kuɗi da shauransu, ba mutum ba ya samu wanda zai yi, sai ya zamto ya yi baya.
Mm. Mm. Sai karatun kanshi a fara jin tsoron zuwa, in na ji wa zai riƙe ni da waye da sauransu.
Warai kuwa, yawwa yawwa.
To malam, mun ji yanayin ta'alimuddini a wancan lokaci.
Na'am
Malam, yanzu mun zo lokacin ginannen aji mai AC, mai fanka da dai sauransu.
na'am na'am
Shin malam, in muka ɗauki ƙasashenmu na Hausa, a irin Nijar muna da jami'a tsaleliya ta karantar da addinin musulunci, harshen Larabci.
na'am na'am
A irin sannan irin su Najeriya zaka da kusan duk jami'o'in arewa da wasu jami'o'in ƙasashen mu na Yoruba akwai sashe na musamman, sashen koyar da ko sashen nazarin harshen Larabci da addinin musulunci.
na'am.
Shin kana ganin malam, abubuwan da ake karantawa nan a yanzu sun ɗan kamo hanyar taddu abubuwan da aka yi a da, ko kana ganin akwai dogon bambanci?
Gaskiya ne. Na'am. To tsarin abin da ya janyo gaskiya, tsarin karatun addinin musulunci ya sha bamban da tsarin bature.
Na'am.
To amma duk lokacin da addini ya nuna mana, da lokacin da aka samu wani tsari, to ka ƙoƙari ka inganta naka tsarin don ya zama to tare da shi.
Mm, shi tabbas. Mm, mm, mm,
Misali kaga kamar da, kamar a tsarin makarantar Timbuktu, yaro ba certificate ake bashi ba, based on ya gama aji, based on merit ake bashi.
mm, mm. Na'am. Mm,
Misali kamar idan yaro ya iya rubutu, ya iya karatu, shine a gurinsu ya gama firamare.
mm. To.
To sai ya je mutawassita.
Mm.
In ya je mutawassita din, a nan ne ake bashi haddata Alqur'ani ya haddace.
Na'am.
Idan ya haddace Alqur'ani, za a bashi ƙananan littattafai yawan mutum ya fara yi.
Mm. Mutum, na'am. Mm, mm.
To daga nan kuma sai ka ga an fara shiga manya manyan littattafai ne, yaro ya zama dan jami'a. To shine zaka har yanzu tsarin mun an je zaure zaka ji an fara da su Ahlari da Shimawi da Iziya, haka irin wannan haka tsari ne na makaranta ta Timbuktu.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Ishmawi, Iziya.
Amma yanzu karatun da za a ce a ɗibi gu kaza, a ɗibi gu kaza, a ɗibi gu kaza.
Na'am. Na syllabus.
To idan yaro ya zamto cewa bai samu lokacin da zai zauna yi wannan karatun shauran ba, zai zamto kamar habek ake faɗa, biredin da bai gasu ba.
Mm.
Sai a taɓa can kaza bai sani ba, can kaza bai sani ba.
Na'am.
To yana cikin gaskiya illar da kuma manhajar da shi ainihin bature ya saka.
To malam, mm. Mm. Mm.
Har wajen koyar da tarihin nan, in ka duba ga tsarin gaskiya manhaja ta karatun addinin Musulunci a Najeriya ta ci gaba, amma har yanzu tana buƙatar a yi mata kwaskwarima da garan bawul.
To malam, tambayar mu ta ƙarshe a cikin shirin, dan shi na daga mana hannu, ku ne yanzu a cikin system din, sannan kuka san yadda za a yi a gyara.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ga ɗaliban ku da suke karatu a wajen ku, malam, kana ganin har yanzu suna da dama, don wasu daga ya shiga ajin jami'a an fara koya mai ko da fiqh madkhal din fiqhul mu'amalat ko kaza, to yana ganin yafi ƙarfin malaman zauren unguwarsu duka, don su ba su shiga level 100 ba.
Na'am. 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 Eh.
Shi malam, kana ganin ɗalibi yana da dama again, yana karatun nasa na jami'a, yana ta jarabawar, amma kuma ya zo duka gaban malam irin wa'annan littattafan don ya inganta karatunsa na addini da yake yi?
Eh, gaskiya ya zama wajibi. Yanzu yana cikin wajibai, domin za ga mutum ya ɗauki wata mazhaba ina yi, bai gama matasa ta gida ba. To ana ke samun dan damuwa.
Gaskiya ne.
To amma gaskiya ilimi na riko da mazhaba kankan da shauransu ba mu ce haka ba gaskiya.
Na'am.
Ni ba na tafi da wannan, ina tafi da akan abin da ya inganta a hadisi da shauransu.
Na'am.
Amma wannan littafan na zaure su ne farkon abin da mutum ya kamata gaskiya ya ba shi muhimmanci babba, domin ba abin da aka yi akan son zuciya, kowanne an gina shi ne a bisa masadar na tashari na musulunci.
Gaskiya ne.
Sannan kuma da ya kamata yanzu a yi malaman su dinga ƙoƙari suna haɗa karatun in suna koyarwa su na zauren, su ma su dan daga abin nasu ya zama suna haɗa shi tare da zamani.
Na'am. Na'am. Zamani.
Kada yaro ya zamto ina karatu kuma ina jin sa kamar an bar shi a baya.
To Dakta, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To Dakta, mun gode, ba abin da rage sai muku godiya a cikin shirin.
Allah saka da alkhairi insha Allah.
Masu kallon mu, a nan shirin namu na wannan mako kuma na wannan wata zai dasa aya, sai idan Allah ya sake kawo mu da wani watan sabon gani da wani babban bakon kuma. A madadin dukkanin abokanan aiki, Abdulrahim Hassan Tom wanda yake ɗauka mana hoto, Biya Muhammad Wali da yake directing ɗin shirin, Nadir Abdulwahab da ke zaune akan na'urar sauti, Salisu Abba Salis, Ammar Muhammad Suleiman da ke ɗakin watsa shiri da kuma rubuto mana sunan yanku da na'urorin ɗaga waya da dai sauransu, sai shi Dr. Sa'id Ahmad Khalid, malami a jami'ar Alƙalam da take garin Katsina a jihar Katsina a tarayyar Najeriya, da muka samu bakuncin shi a wannan zama. A madadinsu gaba ɗaya, ni da na shirya shirin na gabatar, Umar Alhaji Yusuf, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Insha Allah.
Dakta, mun gode sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dakta, mun gode.
هديه تجمعنا دين الله جمعنا في هديه تجمعنا. ما هو حبي في المال، ما هو حبي في المال، وبحب الرسول أحمد نتقرب ونتعبد، وبحب الرسول أحمد.